Jami'in tsaro ya zo yake da malam, ya ce kar ku je, ya ce in kun je za a ga hayaniyar da za a yi a tashi lafiya, amma in kun baro gurin kan ku zo gida an shirya da za a kashe. To shi faɗa wuta akan muƙabala, ko kai waye in aka ce ga Alhassan Lamido, ka tadda abin bala'in da ya fi ƙarfin ka. Ku bibiyi karatuttuka da muƙabalolin. Sai aka wayi gari ya kwashi littattafai kawai je ta da malam a gida, shi kuma ya tada gogon naka kawai daga shi sai ya doguwar rigarsa kai ba hula. Ka tashi mu tafi, ce ba inda za ni. Kai ya yi fusatarsa ya gama, suka yi zaman su na suka gama fira idawo. To da wannan ba ta samu ba, wannan ya jawo ma a Sheikh Muhammadu Usman Dan Gungu zaman bursuna na shekara 1 da kusan rabi. Ba a yi sati ba aka zo aka kama shi, saboda sun ƙi zuwa wancan abu. Kuma aka kai shi aka tsare shi ƙarƙashin decree number 2. Ita kuma decree number 2 an yi empowering ɗinta, duk wanda aka kama za a tsare shi na kwana 60, wata 2 ba shari'a. Saboda haka sai aka ɗauke shi aka kai shi Jos. Ni ɗinnan ni na sa hannu a takardar da aka binciken gidansa. Na zo ƙarfe 6 da wani abu ina Zaria da wani direban sa, wani mutumin wajen abin nan ɗinnan Kogi. Muka ɗauki shayi muka tafi, muka je police station a can wajen bai sunanta stadium ɗin Ranchers Bees. Sai suka ce da mu baya nan ba, a nan aka aje shi. Bayan mun je mun ga shi jiya, sai na ce to muna fitowa sai ga wata baseline station wagon ta shigo. Sai na ce mashi dakata kai, da wuya ba malam suka zo ɗauka da motar nan ba. Wallahi malam kawai sai ga shi an fito da shi. Da suka fito sa na ce inda duk suka sa kai kasa, bin su muke, bin su muke, su shiga mu fita fu, sai suka yi Government House. Na ce samu guri ka faka. Can jim kamar minti 30 sai suka fito, sai gidan sannan kwana mai shayi. Sai muka biyo su, suna zuwa suka fita, muka fito ni da shi. Mu kuke bi ne? Muka ce to kuma abin fa abin al'ajabi, akwai almajirin Qur'ani cikin yan sandan da suka zo na ana ce masa Awwal, ba yadda ya iya da bindiga. Aka shiga aka yi bincike aka yi waye, aka zo aka rubuta takarda, aka ce wa iya karatu? Na ce gani nan, karanta. Aka ce to kaga ba mu daki babanku ba, ba mu taɓa shi ba, gashi gashi, ka sa mana hannu anan. Na dangwala. Aka tafi da shi. Bawan Allah nan da ya tafi, ganin da ba mu kare mare ba kenan wajen wata 18. Kuma duk bayan wata 2 za a sungumo shi a zo da shi Kaduna kotu. Ana zuwa sai kotu ta sake shi saboda ba wani case a kansa. Ana fitowa jami'an DSS su ƙara kama shi saboda dokar haka ta tanada. Haka aka yi ta wannan abu. A lokacin akwai wani jami'in tsaro na ƙasa ana ce masa Aƙilu, mutumin Madubi, da shi aka yi amfani. Almajirin ɗaya daga cikin manyan shugabanni ne, malaman da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya a ƙarƙashin Abacha. Da lokaci ya yi, inna ajalallahi idza jaa la yuwakkaru aw la yu'akkaru law kuntum ta'lamuna. Sai Allah ya kashe Abacha. Da ya kashe Abacha, shi kuma wancan mai kujerar ƙarfe da ke sa ta tsarewa aka tumɓuke shi. Wata rana da lasiyar fari aka ce da ɗan gungun gida. To abinda Allah ya tsara shi yake faruwa. Ku sani ba yau suka fara ba, ba za su bari ba. Kuma kar ku taɓa mantawa da ayoyin wayan kuruna wayan kurulla, ba za su daina ba fa. Saboda haka ai ta shiri, babban shirin mu kuma wallahi dan Allah. In dai za mu yi dan Allah, Allah zai taimake mu. Allah kai mana jagora. Amin. Sheikh, bismillah.